فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Akwai buƙatar su tarbiyyanci gangan jikinsa, akwai buƙatar su tarbiyyanci hankalinsa. In ta faɗi haka, sai a je a siyo mata ƙananan kajin wanda ba su yi ƙwarin ba, kamar adadin wannan, sai ya bata, sai ce wannan masu ƙwarin kuma kya yi alheri da su, ba zai karɓa ba. To in ya tashi nan gaba ya siyo mata marasa ƙwarin kuma, sai ta ce kawai dan ka gani tsohuwa ce zaka kawo min kajin da suke danƙo. Sai ya bar mata wannan, sai ya so mata masu ƙwarin, sai ce wa'annan kuma kai alheri da su. Amma fa in ya bar gurin, mu da yake jikoki ne, sai ta ce sai wasala, Allah ka sa gama lafiya, ina sana nake masa ka jarraba shi nake, ko bai taɓa faɗuwa ba. To wannan shine abin da Ubangiji yake so ‘ya'ya su yi wa mahaifa, la taqul lahum uffin. Sannan na biyu ya ce wala tanharhuma, kar ka kyare su. To kyare mahaifa, ya faɗi magana mai ƙarfi da tsawa-tsawa, yi musu tsawa, kada ɗaya kuskure yi wa mahaifansa wannan. In suna gurin, kunnensu zai ji, ko da da wani yake magana, kar ya fito yana magana da tsawa da ɗaga murya wanda za su jiwo, ba a buƙatar haka, sai dai dinga saisa saisa ƙasa ƙasa so da girmama mahaifa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ce wa qullahu ma qawlan karima. In za ka faɗa musu magana, to magana mai girmamawa za ka faɗa musu. To shi sa malamai suke cewa ba a buƙatar ɗa ya ce da mahaifinsa Alhaji, ba a buƙatar ɗa ya ce da mahaifinsa mala. Abinda ake buƙata ce baba, abinda ake buƙata kenan, shine ƙaulan karima. Shi sa za mu ga duk annaba alaihi salatu wassalamu haka suke cewa. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ya baba, na ga kaza, ya ga kaza, na ga kaza. Ya abati haza tawilu ru'ya ya qarja alaha rabbi haqa. To dukkanin annaba alaihi salam ka bi su zaka ga da wannan sunan suke kiran mahaifansu, baba, baba, baba. To don haka ake son kalmar girmamawa ita za a dinga gawa mahaifa, ba za a dinga faɗa musu sunansu gundari a gabansu ba. Shi yasa za ka ga mu a yanayin ƙasarmu, Allah ya taimake mu, lokacin tarbiyya tana tsaye, wanda ba ma fata wannan tarbiyyar ta tafi, mai sunan mahaifi ma ba a faɗarsa kai tsaye, sai dai a sakaya masa. Shi za ka yi ta jin a gidaje, za ka dinga jin su baban gida, za ka dinga jin su uban masu gida, uwar masu gida, irin wa'annan. Saboda an saka sunayen iyayen kuma sai a kasa faɗa. Irin su ummi, yanzu aka ta jin ko ina ummi ta yi yawa, shi ma sunan wata ce a gidan baboce ta haife su. To an saka kuma sai a kasa faɗa sunan a fili, ba ita ɗin ba ma mai sunanta ma girmamawa ake yi. To don haka wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke hukunci akan cewa mai wa iyaye. Sannan bayan Ubangiji ya ce wato walatan harhuma wa qul lahumu qawlan karima, sai ce wa khafil lahumu janaha zulli minar rahma, ta kuma tausasa musu sasanninka na jin gai, ya zama na lallai akwai tausayi tare da kai a gare su. Zaka dinga jin tausayin uwa, zaka dinga jin tausayin mahaifi, ba za ka dinga yi musu gadangatsan ba, ba za ka dinga yin abin da zai bata musu rai ba. Abin da mutanenmu sukan yi yanzu, mutum ya haifi ɗansa ko ‘yarsa, mahaifinsa na da rai, ya yanke wani hukunci a kan ɗan, wato jikansa ko kuma jikarsa mace, sai ka ji mutum ya ce ni ka haifa ma baka haifi ɗana ba. To kaga wannan bai yi wa khafil lahu ma janaha zulmi na rahama ba. Dole ya ji kansu, ya ci tausayinsu, duk abin da za su yi na wani abu to ba zai bari wani abu ya bata musu rai ba. Ko ya ce ni kuka haifa, ba ku haifa ɗana ba, don haka ba ku da iko akan ɗana. To sun san ɗansu kuma ya zama ɗan fata, ya zama ɗan Allah ba na haihuwa in sha kunin kanwa. Ƙarshen ta waye gari duniya ta yi riba da shi, ba zai ci riba da duniya ba. San bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wannan cewa kafin lahu ma janaha zulli Minar rahama, duk lokacin da suke tare da kai a jin tausayi da jin kai da tausasawa da duk abin da hankalinsu zai kwanta, to za ka musu. Sannan sai ya ce wa qul rabbirhamhuma, to sai kuma kai ta musu addu'a, Allah ka ji kansu kama rabbayani sagira, kamar yadda suka raine ni ina ƙaramin yaro. Lokacin da mutum yake ƙaramin yaro, idan aka zo aka ajiye masa maciji, ya gan shi wana walwalwal, ya gan shi ga kyau, to bai san kyan ɗan maciji ba ne. In aka ajiye masa wani abu mai amfani, kyan ɗan macijin da sa ba zai taɓa wancan ba, zuwa zai dadimi macijin, ba hankali. In aka ajiye masa zinare, aka ajiye masa garwashin wuta, to ba makawa garwashin zai ɗauka don ya fi zinaren ja. To a wannan lokacin suka yi ƙoƙari suka tarbiyyanci mutum, sun yadda cewa Allah amana i ba su ta ɗan, saboda haka ɗan ya zo babu hankali irin nasu, ya zo babu ƙarfi irin nasu, saboda haka sun tabbatar amana ce, akwai buƙatar su tarbiyyanci gangan jikinsa, akwai buƙatar su tarbiyyanci hankalinsa, akwai buƙatar su tarbiyyanci ruhinsa, alaƙarsa da Allah, akwai buƙatar su tarbiyyanci zaman tare da jama'a. To wannan abin za su yi ta masa, a nan za su yi ƙoƙari su nuna masa bambanci tsakanin hannunsa na dama da na hagu. A wajen iyaye zai bambance tsakanin takalminsa ƙafar dama da ta hagu. A nan zai gane bambanci tsakanin rigarsa daidai da bebai. A hankali zai gane kusurwa guda huɗu, ya gane nan ne gabar, nan ne yamma, nan ne kudu, nan ne arewa. A hankali zai gane bambanci tsakanin jiya da yau da gobe. Amma kafin su gama bashi tarbiyya haka zaka yana hautsinawa. Abinda aka yi jiya sai ka ce, sai ce maka gobe aka yi. Abinda kuma za a yi gobe sai ce maka sai jiya za a yi. To iyaye ne suke wa ɗa wannan. A yi masa sutura lokacin zafi, su sa masa abin da sutura ta dace da zamanin zafi, su sa masa sutura da ta dace lokacin sanyi, sannan su kula da shi lokacin damuna yadda mura ba za ta same shi ba. In ba shi da lafiya za su tsaya tsayin daka su ga cewa sun masa magani, sun fidda shi daga wannan. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ke tuna wa ɗa cewa kar ya zama gaba ya sa gabansa gaba gaɗi, baya waiwayen baya. Sha ‘ya'yansa kawai zai mai da hankali a kai, in ba a jalin zamunsa ba, to a ɗabi'ar ɗan adam haka take, sai i gaba, sai manta da wanda suka gina shi. Sai Allah ce to koma baya, ka roƙi Allah ka ce ka ji kansu kamar yadda suka raine ni ina ƙaramin yaro, ba abin da ba su mun ba, in ba don wannan ba da ba zan zama haka ba. To sai Ubangiji subhanahu ta'ala bayan ya faɗi wannan, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, sai ce to in takunu salihina, in ku mutanen kirki ne, wannan abin da Allah ya lissafa ya ce a wa mahaifa haka kuke yi, to sai ya gintse maganar anan, in takunu salihina, ƙarashenta shine fa biha wa ni'imat, to madalla haka ake so. To sai kuma ya sake yanke wata kalmar saboda ijazi na Qur'ani, shine ita ce wa illa, in ko ba haka kuke ba fa, to fa innahu kana lil awwabina gafura, wanda ya dawo hanya karɓar sa zai yi. To wannan ita ce Allah ya hada ta a haka, ya cire nan ya cire nan. In takunu salihina fa biha wa ni'mat, wa illa fa innahu kana lil awwabina gafura, wanda ya dawo hanya sai ya karɓe shi. Ko bin iyayen an dawo ba a kafara, a ce sai ka rama na baya sai ka yi kafara, ba a yi, kawai a yanke wancan shafin a ɗora wanda Allah yake so ɗin wannan.